Zan ƙara ganin wannan sosai. Ba sa ke ƙarshen amfani bayani da muke a yau. A buɗe. Ina ne za mu tashi? نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci mai albarka, yammacin 11 ga watan Ramadan, hijira na Annabi 1000, ƙaran shi yawa, hijira na Annabi 1443, daidai wannan wuri mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Na don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wuri mai albarka, da fatan Allah Ta'ala ya sanya mana ikhlasi kuma ya yi mana jagora. Allah ya amfanar da mu ya kuma albarkantar da mu, ya sanya mana alkhairi tare da ayoyin Alkur'ani masu girma. Allah ya shi mana jagora. Ga muna cikin Suratul Ma'ida, kuma za a tashi aya na 90 daidai ko? Insha Allah. Na? Insha Allah. Bismillah. Na aya na 100, amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Na'am.
فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Qul ya Rasulullahi, Allah ce da manzon Allah, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yastawi al-khabisu wat tayyib, mummuna da mai kyau ba za su yi daidai ba. Aikin alkhairi da aikin sharri ba daidai ba ne. Abu mai ɗaci da abu mai zaƙi ba daidai ba ne. Ba a daidaita alkhairi da sharri, ba a daidaita ɗa'a ga Allah da saɓa wa Allah. Allah ce a gaya wa mutane haka. Kenan duk wanda yake aikata abin da yake na alkhairi, duk wanda yake aikata abin nan, abin da yake ba mai kyau ba, to kada ya yi tsammanin kuma zai samu sakamako mai kyau. Wanda yake wannan to ya yi mummunan hukunci, in ji Allah. Shi ne Allah ce ba su ba daidai suke ba, za a daidaita su ba, ko ga al'ada ko ga adiyyar, wato abin da ya shafi al'ada, abin da yake mai kyau da mummuna ba daidai suke ba, alkhairi da sharri ba daidai suke ba. Afa naj'alul muslimina kal
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya yi tambaya cikin Suratul Qalam, yanzu ma daidaita mujrimi da musulmi? Afa naj'alul muslimina kal mujrimi, wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya imani da ranar alkiyama, don haka yake bari don Allah. Imaninka da Allah, imaninka da manzon Allah, imaninka da ranar alkiyama ya sa kana yi don Allah, ya sa kana bari don Allah. Ai daidai da wanda yake kamar kafiri wanda ya ce bai da ba ruwansa. Allah ya ce la ba daidai suke ba. Wani wuri ya ce malakum
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ce me ya same ku ne, me ke gare ku ne kuke irin wannan hukunci? Ku ɗauko alkhairi da sharri ku ce daidai suke. Nan ya tabbatar la yastawil khabisu wat tayyib, abinci mummuna da mai kyau ba za su yi daidai ba. Wato yana ɗaukar ma'ana da yawa, keɓantaccen ma'ana ne, amma kuma yana ba da ma'ana kulliya. Duk abin da ka san ba mai kyau ba to ba daidai yake da mai kyau ba. Wannan ishara ne gare mu, mu zaɓi kyawawan ayyuka mu yi don samun sakamako kyakkyawa. Kaman ya amal misƙala zarratin khairan yarahu, duk wanda ya aikin alkhairi mai kyau zai gan shi.
Wanda ya amal misqala zarratin sharran yarahu. Haka duk wanda ya abin da ba daidai ba, to zai gani. Shi aikin alkhairi kamar mutum ne yana tsaye ya ɗibi ruwa ya watsa sama, zai dawo masa. Aikin sharri kamar mutum ne yana tsaye ya ɗibi ruwa ya watsa, in ya gama tafiya zai dawo. Don haka Annabi ya ce alkhairu a'idun wa sharru a'idun. Alkhairi yana dawowa ga mai shi, haka abin da mutum ya yi na sharri yana dawowa gare shi. Baka shuka dusa ka nemi ɗiban shinkafa da masara da shi. Don haka duk abin da mutum zai yi in yana neman ya sadu da alkhairi a rayuwarsa, to tanadin tun yanzu ya zama alkhairi. Shine Allah ya ce la yastawil khabisu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Ko da komin yawan abin da yake bai da kyau, ka tara, ka tara, ka tara, ba zai yi amfani ba. Yanzu mutum ne yake da jabun kuɗi, sai tara takardun jabun kuɗi na ₦1000. Ashe mai ₦5 bai fi shi amfani ba wanda yake da shi mai kyau. ₦5 ɗin nan zai iya sayan abu ya amfana da shi, jabun nan ba zai iya amfana ba. To duk abin da yake kamar mutum ne ya samu ruɓaɓɓun abinci mai yawa, ya tara kwando barkate, amma ga kwano guda na dabino mai kyau, wancan buhun dabino duka ruɓaɓɓu ne, wannan kuma kwanon dabino guda mai kyau ne. Wanne ne zai amfani mai shi? Wannan kwanon. Shine Allah ya ce ko da yawan ka gama ya baka sha'awa, ka yi mamakin yawan, to ba daidai suke ba, bai da amfanin da mai kyau yake da shi. Allah sai ya ce fattaqullaha ya ulil albab. Da wannan misali Allah ya ce ya ku wanda kuke ma'abota hankali, ku ji tsoron Allah. Dama kwatanci duka ana ma wanda yake da hankali ne, inji Allah. Wannan Allah ya mana kwatanci ne, sai ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku sadar da abin da Allah ya umarce ku, ya ku bayan Allah. Sannan ku ji tsoron Allah, ku nisanci abin da Allah ya hana, ya ma'abota hankali. La'allakum tuflihuna, wataƙila in kun yi haka face cewa za ku samu rabo wurin Allah. Ma'ana kiyaye hukunce-hukuncen Allah shine hanyar samun babban rabo a wurin Allah. Allah ya taimake mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tasalu an ashiya'a, kada ku yawaita tambayoyi waɗanda bai da na ƙurewa, tambayoyi na ƙurewa na abin da ba zai amfane ku ba, wai don a ce ku ƙwararru ne ko don iya yin magana. Musulunci yana horon musulmi da kada ya yi tambayoyin abin da bai shafe shi ba. Allah ya ce in tubda lakum, in hukuncin ya bayyana muku abin ba zai yi daɗi ba. Na gabanmu, wato al'ummomi waɗanda suka gabaci wannan al'umma, sun yi irin wannan tambayoyin, daga ƙarshe abin bai zama alheri gare su ba. Misali, mutanen Annabi Musa, lokacin da suka ce ya roƙan musu Allah a cewa wata saniya, da suka zo gaban Annabi Musa da buƙata, sai Annabi Musa ya ce da su cikin Suratul Baqara, ya ce to ku je ku yanka saniya. Suka ce ƙalu ya Musa ma launuha, wani irin kala ne da farko ma ya ne ne take? Annabi Musa ya gaya musu saniyan nan la faridun wala bikirun, ba tsohuwa ce ba, ba yarinya ne ba. Malamai sun ce da a lokacin sun je sun nemi saniya sun yanka, suka yi abin da Annabi Musa ya ce su yi, da sun warke. Suka sake ce Annabi Musa to wani irin kala ne saniyan take da shi? Tambayan kullun yana ƙara tsananta abin gare su, tambayan kullun yana ƙara tsananta a gare su, har ya kai ga sai da suka ce inna insha Allahu la muhtadun, yanzu in an gaya mana in Allah ya yarda za mu gane. To sannan ne suka samu sauƙi, suka tsaida tambayan, sannan dokoki da aka ba su na neman saniyan ya tsaya. Amma har da haka sun wahala, don Allah ya ce da ƙyar suka iya yi, neman saniyan ya ba su wahala, sannan kuma tsadan saniyan ya ba su wahala.
Wannan irin tambayoyi irin wannan Allah ya hana. Haka mutanen Annabi Musa suka sake tambayan shi, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ido da ido. Shi ma wannan tambayan ya ja musu ƙon Allah sai halaka wanda suka yi tambayan. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ne ya zo ya tambayi Annabi, aina abi ya Rasulallah, babana ya mutu. Sai ce ina babana yake yanzu a lahira? Da Annabi ya faɗa mai sai koma ran shafa, sai ce abi ka finnari, ubanka yana wuta. Tambayan sanin inda uban shi yake shine menene amfanin shi? Shine mala'ik Allah ya aiko da sako, la tasalu an ashiya'a, kada ku dinga tambayan abin da bai da alaka da ibadanku ko imaninku. Abu barkate ku dinga yin tambayoyi don ƙurewa. Allah ya ce wa mumine kada su yi haka, domin idan kuka yi tambayan nan yayin da wa in tasalu an hina yunazzalu alquran, idan kun yi tambayan lokacin da Qur'ani ke zuwa, tubda lakum, to hukunci zai bayyana muku, wato hukunci zai zo daga wurin Allah ta'ala. Sannan abin in ya zo kuma ba za ku ji daɗinsa ba. Afallahu anha, Allah ta'ala ya yafe muku wannan tambayoyi da kuke, abin da ya gabata na ire-iren wannan Allah ya yafe muku. Wallahu gafurun halim, Allah mai gafara ne kuma halimun mai juriya. Ma'anan juriya a nan shine Allah mai jinkirin saukar da azaba ne. Bayi za su yi abin da azaba ya kamata ya zo, amma Allah sai ya jure ya yi haƙuri, ya ƙyale ya gani ko waɗanda suka yi maganan nan za su tuba ko kuwa ba za su tuba ba. Haka musulmi abin da yake kansa shine ana buƙatar abubuwa uku ne. Na farko, ya yi tambayan abin da ya shafi maslahan addininsa. Daidai ne, yaya zan yi kaza, yaya zan bar kaza, menene hukuncin kaza. Na biyu, ba laifi ya nemi a tambaya akan abin da ya shafi maslahar rayuwarsa, shi ma wannan shari'a ya yarda da wannan. Sannan na uku, mutum yana iya tambayan akan abin da ya shafi maslahar al'ummarsa, society, don yadda don ba shi kaɗai zai zauna ba, zai zauna da mutane ne. Amma abin da ya wuce amfanar addininka, in an masa magana, an aka yi maka bayani, abin da ya wuce lahiranka, abin da ya wuce jama'an da kake ciki, to ka zo kana ƙirƙiran tambaya, a yi bayanin kaza, a yi kaza da kaza da kaza. An fahimta? Kun ga akwai kwanaki wadda wani malami kamar ya yi bayani dangane da abin da ya shafi iyayen manzon Allah. Kusan malamai duka suna tambayan shi ne, menene maslahan wannan tambayan yake da shi a karantarwar addini? Me kake, wani sako ne kake son ka ba mutane akan wannan qadiyya? Me wani sako kake son ka ba da shi? Kun fahimta sosai? Don haka mutum kada garin neman iyawa da burgewa yana ganin kamar shi yana ya san abin da mutane ba sani ba, don haka bari ya fito da shi, wato bai yi la'akari da fa'idan abun ba. Wannan a maimakon abin da karatun da yake son ya yi, maimakon ya kawo ci gaba ga fahimtar addini, sai da kusa da shi. Ala tilas, wato shi shugaba ne, amma ala tilas mabiya suka nemi irin wannan qadiyya ya janye shi, domin Allah ta'ala ya hana gashi, ya ce tambayoyi akan abu barkate ba dalili ba zai muku amfani ba. Idan kuka yi nemi bayani a kai ma daga ƙarshe rai zai ɓaci ne. Haka musulmi yana neman abin da ya shafi maslaharsa ne, domin tambayan da suke yi, wannan tambaya ko bayanin da kake son ka yi da shi za a shiga aljanna ko za a shiga wuta. Yanzu mahaifin muna da annabawa da yawa wanda Allah a ganin damansa bai ce komai akan iyayensu ba. Akwai wanda kuma Allah ya ga dama ya magana akan iyayensu kamar Annabi Ibrahim. To rashin saninka da menene labarin iyayen Annabi Yunusa, da rashin saninka da menene labarin iyayen Annabi Isma'il, Annabi Iliyasu, da waɗannan annabi zai cutar da imaninka in baka sani ba. Haka kuma idan aka tambaye ka cikin tambayoyin da za a yi maka a lahira, Babu tambayan abin da ya shafi iyayen kowa. Abin da za a tambaye ka aƙidarka ne da kuma me kai. Abin da za a tambayi bawa a lahira mai yayi menene. Ilimi suna da yawa, ba ka iya kula ilimi. Cewa bari in fito da ilmomi da yawa, to kai wannan ga wasu na nan, sai kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka mai darasi ko malami kullum ya zo da abin da zai amfanar da mutane ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama so da yawa yakan yi magana na ilimi wato mataki-mataki, har magabata suna cewa kallimin nasa bi kadiri ukulihim, ka yi magana da mutane gwargwadon yadda fahimtarsu yake. Allah ta'ala sai ya ce mana Allah mai juriya ne, gafurun halim. Sai ya ce qad sa'alaha.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allah ta'ala ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum. Irin waɗannan tambayoyin al'ummomin gabanku sun yi, fa asbahu biha kafirin, sun wayi gari suna kafirai saboda tambayan, domin sun yi tambayan an zo da hukuncin ba su iya bi ba. Kaɗan daga ciki mutanen Annabi Musa sun roƙa Isa, amin, Annabi Isa, sun zo gun Annabi Isa suka ce da shi ya roƙan musu Allah a saukar musu da kaɓaki daga sama. Annabi Musa Isa ce da su ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, irin wannan nema ba zai zama muku alkhairi ba. Suka ce mishi muna neman mu samu wannan ne domin mu ƙara natsuwa a wurin Allah. Shikenan sai daga hannu ya ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ya roƙi Allah, aka zo daga kabaki daga sama, sannan aka sa musu ƙa'ida na yadda za su riƙe wannan kabaki ɗin. Mutanen nan sun kasa bin ƙa'idar Allah akan wannan ƙadiyya ɗin, fa asbahu biha kafirin, suka wayi gari saboda zuwan wannan kabakin imaninsu ya tafi, suka kafirta. Don haka tsananin neman abin duniya da tsananin roƙo na wani abu ya same ka na mulki ko na arziki, ku ji tsoro, ku nemi abin da albarka, cewa ya samu koyaya, to fa ana jin tsoron ya zama kuma mutum ya samu makoma wadda ba mai kyau ba. Sai Allah ya gaya mana nan cewa
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
To jahiliya suna da camfe-camfe na da, musamman kun san sana'ar da su suke da shi. Larabawa tun da can sana'a ne guda biyu galiba, a sana'a guda uku: kiwo, sannan kuma akwai noma, sannan kuma akwai kasuwanci. To akwai camfi da suke da shi akan dabbobi su makiyaya. Sun ware wasu dabbobi waɗanda suka camfi matsayin dabbobin, cewa waɗannan dabbobi ba a cin su, ba a yanka su, ba a sai da su. Sannan suka yi musu suna da kansu saboda wani dalili. Akwai wanda ake kiranta bahira, akwai wanda ake kiranta sa'iba, akwai wanda ake kiranta wasila, akwai wanda ake kiranta hamu. Amma kowanne akwai dalilin da yasa suke kiranta. Sai suka ce ai waɗannan dabbobin rashin sai da su da rashin cin namansu doka ne daga Allah, shine Allah ya ƙaryata. Maganan camfi a musulunci babu. Allah sai ce ma da alallahu min bahiratin, babu wata saniya ko raƙuma wanda Allah ta'ala ya sanya mata wannan suna bahira, ita ce wanda in ta haihu biyar ras, ‘ya'ya biyar, ta yi ciki so biyar ta haihu mace, sai su tsaga kunninta, wato ma'anan bahira mai tsagaggen kunni, ta zama kamar wata uwa ce a garke. Don haka ba za a sai da ita ba, ba za a yi tsora mata kaya ba, Babu wani hidiman da za a yi da ita, sai dai su yanka ma aljannu ko gumaka. Allah ya ƙaryata wannan. Sannan Allah ta'ala ya ƙaryata sa'iba. Mutum ne idan ya yi rashin lafiya ko kuma ya yi tafiya ya dawo, tunda tafiyan da akan ɗauki watanni, shekaru, idan ya dawo sai ya alƙawaltar ma kansa akwai saniya a wancan iri kaza da na dawo, in ya dawo wannan saniyan tana nan, ta zama sa'ibatun, wato saniya ne wanda zai yanka wa gumaka, ba za a yi amfani da ita na sayar ko abin nan cin namanta ba. Wala wasilatan, haka kuma suna da ƙaddarawan cewa saniya, ba ina ambaton saniya saboda shine muke mu'amala da shi, amma su a wannan lokacin raƙumma ne. To da raƙumma da saniya kusan tafiya ɗaya ne, dukkaninsu suna daga cikin dabbobin ni'ima. Sun ɗauki wasila, saniya ne wadda ko raƙuma wacce idan ta haihu suka ƙaddara mata in tana haihuwan ‘ya'ya maza ne zalla, to sun ce mata ba za su ci namanta ba in tana haihuwan ‘ya'ya mata ne. In kuma tana haihuwan ‘ya'ya maza ne, waɗannan ba za su ci naman ba. Amma in tana haihuwa namiji da mace ne, to suna kiranta wasila, wacce ta haɗa alaƙan maza da mata, ta zama abun amfaninsu. Ita ma saniyan da ta zama uwa irin wannan, ita ma hukuncinta ɗaya ne da waɗancan, ba a ci ba a sayarwa. Wala haman, wannan kuma namiji ne, shine karsar bijimi kenan, kamar bijimi wanda ya yi barbara har aka haifi ‘yan maraƙai 12 da barbaransa, to shi ma bayansa shi kansa ya kare zuri'an da ya samu ɗin nan, kamar ya kare kansa ne. Waɗannan dabbobi wanda suka yi musu suna bahira da sa'iba da wasilatin da ham, sun jingina ma Allah ne cewa shine ya haramta cinsu, shine Allah ya ƙaryata su. Walakin allazina kafaru, kafirai ne suka sanya wannan, yaftaruna alallahi alkaziba, suke wa Allah ƙarya. Anan yana magana akan hukuncin camfi ne ga waɗanda suke camfi, su dubi wata dabba mai kaza su ce ai cinta bai halatta ba, sai da ita bai halatta ba, ai wannan dabban abu kaza ne kawai za a yi da ita. To wannan Allah ta'ala ce an ƙiri ƙarya an jingina mishi. Allah bai sanya wa wata dabba don wani dalili a ce mata ba a ci ba. Dabba haramtacciya an karanta mana su ne alade da abin da ya yi kama da waɗannan nau'ukansu, wala anziri kenan. Kuma dabbobi da ba a ci illa ma yutla alaikum, su ne wanda aka kashe su ba a yanka ba, ko kuma dabbobi wanda aka kashe ba a yanka ba, shari'a ya hana cin irin waɗannan dabbobin, ko da dabbobin ni'ima ne. Amma a ce dabbobin ni'ima don wani dalili a ce ai Allah ya ce kar a ci, don kawai dabban ta haifi ‘ya'ya kaza, ko dabban ta yi barbara so kaza, ko dabban ta zama gashi nan da wani dalili ce to wannan dabba yanzu ai ba za a sai da ita ba, ba na Allah ne ba, an aje magunki. To Allah ce shirin wannan ƙarya ne aka yi masa. Wa aksaruhum la yaqiluna, galiban su rashin hankali ne, har mutum yayi ƙarya ya jingina wa Allah kuma ya ga kamar yayi daidai. Ci gaba.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, in ka kira mutanen da ba su san Allah ba, suna yin abu ne kawai da ƙarfin kansu da kuma ganin wasu mutane sun yi sannan su ma suke yi, sai ka ce da su ta'alau ila ma anzalallahu, ku zo mu yi aiki da hukuncin abin da Allah ya saukar da shi, wa ilar rasuli, ku zo kuma zuwa ga manzon Allah ya bayyana mana hukunce-hukuncen Allah. Ƙalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, Mu ya ishe mu abin da muka tarar da iyayenmu a kai suke yi. Mu muna da gadon gidanmu, muna da gadon kakanninmu, muna da gadon society ɗinmu, muna da gadon al'ummanmu. Don haka ba mu buƙatan a ce mana za mu bar abin da muka gada wurin iyaye da kakanni zuwa ga wani abu daban. Ko da ka kira mutanen nan zuwa ga littafin Allah da manzon Allah, sai su canza maka. To amma da gangar ake yi. Dukkaninmu nan duk wanda ya gadon talauci a gidansu bai fatan haka ya ci gaba. Ka tashi gidanku jinka ne, sai wadatan zuba kwano ya zo, a'a mu fa mun gaji jinka ne a gida, saboda haka ba kwano. Kun tashi a gida keke ne ake hawa, ba a samu arzikin hawan moto da mashin ba, shikenan sai a yi ta fatan a tsaya a keke. Babu wanda zai yarda da wannan. In dai dangane da abin da ya shafi ni'imar arzikin rayuwa ne, to mutum baya gadara da abin da ya tarar da iyayensa. Idan ka ga mutum yana wannan gadara, to ya shafi gaskiya ne da addini. Wani son rai ne mutum yake yi, an ce ya bari sai ce to mu yanzu da ka ce mu bari ɗin nan, iyayenmu kana son mu saba musu kenan. To ka tambayi mutum da ake ce ma kakan shi maye, to me yasa ba zai bari a kira su maye a ce maita a gidan ba? Ai babban mu don haka kullun canji idan dai abin da ya zo na ci gaba ne, tsallake shi ake a karɓi gaba. Addini ne ta yiwu in ba ma ta yiwu ba, annabawa ne Allah ya tsare musu saba ma Allah. Amma duk wanda ba annabi ba a rayuwarsa yana yin daidai, yana yin abin da ba daidai ba. To idan ya bayyana abin da mutane suke yi ba daidai ba, sai ka ce kai kuma ka dakira a kai. Yanzu yawan ilimi da yara suke da shi, yaro ƙarami ya yi digiri, yaro ƙarami ya yi masters, watakila a gida ba yi wanda ya kai shi makarantar bai firamare ba. To me yasa ya ci gaba ya tsallake jahilcin iyaye da yake karatu? Wannan cewa mun tarar da iyayenmu ne suke yi alama ne na son zuciya, mutum ya karɓi ɓata ya tsaya a ciki. Shine Allah ya ce idan ka kirayi mutane a ɓangaren addini da taƙawar Allah, ku zo mu bi abin da Allah ya saukar da shi, ku zo mu bi abin da manzon Allah ya karantar, sai su ce da mutane hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka tarar da iyayenmu suke kai ya ishe mu. Sai Allah ya ce ka tambaye su, awalau kanu aba'uhum la ya'lamuna shay'an, sun yadda su yi gadon iyayensu ko da iyayensu jahilai ne? A gama na riga maganan ne. Yanzu ko da iyayen nan la ya'lamuna shay'an, ba san komai ba, sai su ce to su suna kan abin da iyayen suke, ba za su yi haka ba. To Allah ya ce kuma wala yahtadun, iyayen nan ba shiryayyu ba ne, jahilai ne, batattu ne. Shine na kawo misali ɗazun. Iyaye ka tashi gaskiya ne ka tarar da gida wani kaka ko wani uba ɓarawo ne, ka san haka kuma ɓarawon ne, ba ƙarya ka yi mishi ba. To shikenan sai ka ce to tunda ƙaddara ya sa ka fita gidan ɓarayi za ka ci gaba. To kaga mutum ma ai ya san ba ya kyau, zai fatan Allah ya sa ya bar wannan abu, ba zai so ba. Hatta tarihi ma ba zai so a ambata cewa kakanninsa barayi ne ba, kakanninsa kaza ne ba. An fahimta ko? To yaya za a kira mutum ya zo ga abin da Allah ya ce, ya ce shi abin da ya tarar ake yi ne? Gaskiya ne, za ka yi gadon abin da ka tarar da iyaye ne idan suna kan shiriya ne, wannan abin godiya ne da alfahari a wurin ga Allah ta'ala. Domin Annabi Yaqub ya tara ‘ya'yansa, ma za ta ko ma za ta abduna ba'adi, ya tambaye su menene za ku bauta masa bayana? Suka ce na abudu ilahaka wa ilaha abaika, za mu bauta ma Ubangijinka, wato mun gaje ka kenan wurin bautan Ubangijinka da ubangijin kakanninka, wato iyayenka. Wannan daidai ne, ka tashi ka tarar da gidanku suna kan tafarkin shiriya, to daidai ne ka gaji gidan. Amma in kana jin abin da aka ce a gidanku saɓanin abin da Allah ya ce ne, saɓanin abin da manzon Allah ya ce ne, baka cewa kuma ai in kai ka bari ka canza ka koma mai kyau ka zuba ma iyayenka ƙasa ido, wannan kuskure ne. Ci gaba malam.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, alaikum anfusukum, kanku ne farko, ma'ana ku kula da kanku wurin tsare imaninku da bautan Allah da mene da kuma kyawawan ayyuka. La yadurrukum man dalla idza tadaytum, in ku kun shirya, wanda ya ki karɓan shirya daga nasihan ku, rashin karɓan nasihan nan ba zai cutar da ku ba. Amma mutum ya zama shi nashi iya wa'azi ne zai faɗa wa mutane, kamar yadda ake samun mutane yau da kan shugabanni da iyaye da malamai, su ne waɗannan guda uku almurabbiyun, waɗanda suke reno. Su nasu suka mai da kansu su faɗa wa mutane ne, su kuma su mance. A tamurunan nasa bilbirri watan sauna an fusa ko in ji Allah. Tambaya ne Allah ke yi, kwa ce wa mutane su su yi, sannan ku kumance da kanku. Wannan kenan version din. Allah ya ce ku bara makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya hushin Allah da azabar Allah ya yi nauyi akan ku ku masu faɗa wa mutane sannan ku ba ku yi. To muhallin karatun mu komo da Allah ta'ala ya ce idan ku kun tsare addininku, to wanda ya yin addinin ba zai cutar da ku ba saboda don bai yi ba. Ai in ban mance ba, akwai ayan Alkur'ani da Allah ya ce wa manzon Allah la'allaka baqi'u nafsaka.
لعلك باخع نفسك ألا تكونوا مؤمنين.
Za ka halakar da kanka ne don waɗannan mutane ba su yi imani ba. Ma'ana kar ka halakar da kanka. Idan ka gaya wa mutane saƙon Allah, wanda ya karɓa ya yi imani, alhamdulillahi, wa innama alaikal balagul mubin. Abin da yake haƙƙinka shine isar da saƙo a bayyane. Haka nasiha abu biyu ne nan ake son mutum ya ɗauka. Malami mai nasiha ba a ce ya yi faɗa da mutane ba. Idan ka gaya wa mutane abin da yake shari'a, wanda ya karɓa, alhamdulillah, Allah ya amfanar da mu. Wanda bai karɓa ba, Allah ya ce la yadurrukum ko idza tadaytum, la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ba zai cutar da ku batan batacce ba zai shafe ka ba in kai ka zama shirye, in kai me ka bi abin da Allah ya faɗa, to duk wani ya ɓata kuma a lahira ba zai cuce ka ba. Kana neman misali, ɓatan matan Annabi Nuhu da ɓatan matan Annabi Lutu bai cutar da Annabi Nuhu da Annabi Lutu ba. Daraba Allahu masalan lil ladzina
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya buga misali da wasu mataye guda biyu wanda suka tashi a gidan annabta, matan Annabi Ludu da matan Annabi Nuhu. Suna gidan annabawan Allah ne kuma manzannin Allah, amma sun ha'inci zamansu a gidan annabta. Allah ta'ala sai ya ce zamansu a gidan annabta bai cutar da bai amfanar da su komai ba. A yayin da Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina amanu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Musulmi da ya ji an kira sunan Fir'auna ya san ba a yi kafirin da Ƙur'ani ya dinga faɗan sunan shi kamar Fir'auna ba. Amma Allah ya ce akwai matarsa da take gidansa, zamanta a gidan Fir'auna bai cutar da imaninta ba. Wannan shine mahallin shahid. A gidan Fir'auna ta zauna, ta zauna, Amma zamanta a gidan Fir'auna tana da imani da Allah da Annabi Musa, ba ta yi hasarar shi ba. In fact ma tana gidan ne kama ta ya ɗaure, ta ce rabbi ibn li indaka baita fil janna, Allah ina roƙonka ka gina min gida, menene, ɗaki a wurinka aljanna, ina son makotaka da kai. Tana cikin wannan hali ta ga gidanta. Riwaya yana cewa an ɗauke ta ne an tafi da ita, wasu na cewa ran ne aka fitar da shi, shikenan sai aka ga tana murmushi ta koma gidan aljanna. To wannan yayi daidai da wannan aya, la yadurrukum man dalla idza hatadaytum, lallai ba zai cutar da ku ba in kun shirya wanda shi ya ƙi karɓan shirya. Matan annabi Fir'a, matan Annabi Musa, matan Annabi Ludu, matan Annabi Nuhu sun ha'inci mazajensu a aƙida, sun ha'inci mazajensu a kyawawan aiki, zamansu a gidan annabta bai ƙare su da komai ba. Me Allah ya ce? Wakila da kulan nara ma'ad dakhilin, an musu umarnin shiga wuta ranar alkiyama da 'yan wuta baki ɗaya. A yayin da hannu ɗaya a surgumin kafiri Fir'auna, matansa ta kasance mai imani, sharrin shi da cutan shi bai iya hana ta addini ba tsawon lokacin nan, ta ɓoye imaninta har ya kai ga abin ya zo ƙarshe, ta ce Allah ka gina min gida a aljanna, wa najjini min fir'auna, ka tsirar da ni daga fir'auna yau, ka raba ni da fir'auna, Allah ka raba ni da fir'auna yau, wa najjini min alqawmi zalimin. Kuma duka Allah ya yi mata. Aka zama da mutane idan sun gyaru falillahi alhamdu, amma wannan bai ba da dama ka zauna da fasiki ka ƙi gaya masa ba, ka ce a mu je mana, in shi yana lidon shi ninna salatin annabi a gefe, ai kowa zai tashi da ladansa ne. A ba ce maka zauna da fasiki ba, a ce maka ka zauna da fasiki yana fasikancin shi, kai kuma kana nan kana naka, kai ka ce kana naka. Ai ba ka haɗa wuta da garwashi da toka, ka ɗauko garwashi ka sa a toka, ɗaya bai kashe ɗaya ba. Ana gaya maka ne nasihan da kai mishi ya bari, ya bari, in ya ƙin nan to kai ka kuɓuta, domin akwai umarnin Allah akan bayin Allah. Duk wanda ya ga ake abin da ba daidai ba, ya yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wannan ƙa'idan yana kan kowane musulmi, al'amru bil ma'ruf. In ka ga abin da ake yi mai mara kyau, kai shuru. Kuma Allah ya san a cikin categories uku ɗin nan, biyadihi wa bi lisanihi wa mene fa bi qalbihi, kana da ikon za ka yi ɗaya sai ka ƙi, za ka tuhumu a wurin Allah. Amma ka ce kai bari ka yi faɗa da shi ko ka yi wani abu da shi ne aka ce a'a, ka tsaya a daidai level ɗinka. To mu je mu ci gaba. Allah ta'ala sai ya ce ba zai cutar da kowa man dalla idza tadaytum ila Allah marji'ukum, makoman ku na wurin Allah ne jami'an baki ɗaya, wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, lalle Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata sannan ya saka muku. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى، ولو كان ذا قربى، ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Na'am. Na'am. To sau da yawa mukan zauna a gindin karatun Alƙur'ani, amma mukan kasa zama wayayyu yayin da ake karanta mana hukunce-hukunce. Wannan wani sabon wani hukunci ne mai zaman kansa wanda a rayuwa yakan faru, amma mukan bari saboda yawan malamai kawai sai in a lokacin abin ne ya faru sai ka ga ana ta buge-buge ana tambaya. To ga yadda hukuncin yake. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya wanda kuka yi imani, Shahadata ko shahadatu ne? Shahadatu bainakum, shaidan da za a samu a tsakaninku. Idza hadara ahadukumul maut, idan jinyan mutuwa ya samu ɗayanku, hinal wasiyatin isnanin, to yayin nan ana son yayi wasiya ga mutum biyu adilai. An gane wannan? Matafiya ne suke tafiya cikin karafka, wato ayari, sai ɗaya daga cikin majinyatan, sai ɗaya daga cikin abokanan tafiya sai rashin lafiya ya kama shi. Da ya rashin lafiya ya kama, sai ya fahimci ciwon nan ba zai tashi ba, ma'ana ajali ba ajali ya karato. Shine Allah ke cewa to ya ba da wasiya, ga yadda zai ba da wasiya. Sai ce ya ba da wasiya isnani me zawa adli minkum, ya samu mutum biyu adilai daga cikin abokanan tafiyan musulmai muminai, ya bar musu wasiyan kayansa da za a koma gida da shi. Ya bar musu wasiyan kayansa. Kun ji na ce matafiya ne, yana la'alla 'yan kasuwa ne. Wannan abin da ya faru na saukowan ajali ya faru ne a wurin tafiya, sa'ilin da iyakan jama'an nasa kenan waɗannan. Sai Allah ta'ala ce to ya samu adilai waɗanda ba za su ci amana ba na saƙon, su koma a ba su wasiyan kayan. Au akaranin min gairikun, in kuwa ba a samu musulmi ba, musulmai biyu ba wanda su ne abokanan tafiyan ba, to a nemi waɗansu daban wanda addinin ku ba ɗaya ba, a ba su wasiyan kayan wani, ga kayansa, ga maganan da ya faɗa, ga yadda yake yi, ga halin da aka kashe. Waɗannan adilai za su yi bayanin halin da majinyacin ya shiga, dukiyan da ya tafi da shi za su dawo da shi, abin da ya ci da ransa ko abin da aka yi hidima masa da shi da dukiyarsa ba za su ƙara ba, ba za su rage ba. In sun dawo za su ba da account ɗin abin da ya gudana. To sai Allah ya ce in antum darabtum fil ardi fa asabakum musibatul maut. Yanzu da aka gabatar da fa'ilin wannan abin da muka yi magana ɗin nan, idan ya same ku kuna tafiya ne mutuwa ya zo ma ɗayanku, wanda na gabatar da bayanin. Sai Allah ta'ala ya ce tahbisunahuma min ba'di salatin fa yuqsimani billahi in irtabtum. To ku magadan wanda aka zo muku da ɗan uwanku, wanda aka zo muku da labarin ɗan uwanku ya mutu, ga kayan shi an dawo da shi. Allah ya ce in irtabtum, in kuna shakka kuna kokanto ba ku yarda da labarin da waɗannan suka zo da shi ba, kun san lokacin da ya fita ɗin nan ga kaya kaza yana nan, ga kaya kaza yana nan, ga kaya kaza yana nan, aka dawo ba a kai gun sayayyan ba, ko an je gun sayayyan ba a yi abin da kai. A taƙaice Allah ce in kuna kokanton haƙiƙanin gaskiyan waɗanda suka zo muku a matsayin su ne aka ba su wasiya, kuna ganin sun yi ha'inci wani abu, to Allah ya ce wa yuqsimani billahi, a sa su rantse da Allah bayan sallar la'asar. In an yi jam'i an ƙare, sai su zo su tsaya a mimbari gaban mutane su rantse da Allah, wannan kaya da labarin da suka zo na mamaci ɗin nan abin da ya faru kenan, kuma kayan da yake hannunsu kenan, kayan da yake hannunsu kenan. An fahimci wannan da kyau? Ko akwai gumutsa bayanin? Ma'ana akwai abin da ba gane ba a bayanin? Sun dawo da kayan, shi ya mutu ko yanzu ga wasiya ya ba su. To shikenan da suka kwaso kayan suka dawo da shi, suka zo da bayanin ga kaza nashi, ga kaza nashi, ga kaza nashi. Sai magadan iyalansa kenan kai suka ce da zai fita fa akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza, ina suke? Su waɗannan da suka tafi da shi sai suka yi wani bayani, ai abin nan ya yi kaza da shi, abin nan ni ɗaya daga ciki ce ya saya, ai abin da kaza ya ce ya yi kaza. Kun gane maganan? To Sai Allah sai ya ce to a tsaye da su su dawo su yi rantsuwa akan labarin da suka zo da shi akan wannan ɗin gaskiya ne. Su ce la nashtari bihi samanan, wallahi ba mu sai wannan alƙawali ko wasiyan ba mu sai da shi, wato ba mu canza shi da wani abun amfani ba don neman kuɗi ko don neman mu ƙaru, ba mu canza wannan wasiyan ba. In ji Allah ya ce haka za a rantse. Walau kana za ƙurba, ko da 'yan uwa ne kuwa, a 'yan uwa ne, ƙanin shi ne ko wa'an shi ne, to da aka dawo kuma yana da 'ya'ya magada, ai kaga sun fi ƙani, sun fi wa'a matsayi a wurin, sun fi ƙanin uba, sun fi wannan matsayi a wurin. To shikenan sai su rantse, su rantse su ce cikin rantsuwan wala naqatumu shahadatallahi, ba mu ɓoye shaidan da aka ɗora man shaidan Allah ba, domin shaida na Allah ne. Inna idan laminal asimina, in mun yi haka, idan mun ɓoye wani abu akan wannan abin da muka faɗa na wasilci da aka gaya mana, to mun zama masu laifi, mun cuci kanmu. Ci gaba.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
To da Allah ya ce su rantse domin su tabbatar da abin da suka zo gaskiya ne, sai suka rantse din. Allah sai ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa isma, sai ya zo ya bayyana muku kuma ai da maguda rantsuwa sun cancanci da suka rantse din, sai ya bai shine uthira, sai ya bayyana muku ittala, sai tsunka kuka tsinkayi ka akwai rashin gaskiya, rantsuwan nan da suka yi na magudi ne. To abin da Allah ya ce shine ai fa mene ce annahu mastahaqqa isman, to fa akarani yaqumani maqamahuma min allazina istahaqqa alaihim awlayani. To a samu mutum biyu cikin magada wanda su ne suke da complainer din, to su ma su hau matsayin rantsuwa, su sake rantsuwa cewa rantsuwan da waɗancan suka yi maguɗaɗɗen rantsuwa ne, kayan nan da ya ce wani ya sayar mishi ba mu yarda ba, ƙarya yayi, ƙarya yayi. Wato akwai dalili ne, an samu faruwan haka ne, mamacin ya mutu akwai kwanon zinari, mai dawowa da kayan ya ce sun transaction ya mai da shi ya sayar da mishi, magada ba a yadda ba. Wannan ya rantsi, Allah ce to in kun gane cewa rantsuwan da waɗancan suka yi bayyana muku babu gaskiya ciki, to a samu magada daga wannan ɓangaren su su rantse da Allah ta'ala min allazina istahaqqa alaihim awlayani fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima. Su rantse da Allah su ce rantsuwan mu yafi nasu, wannan rantsuwan da muka yi shine haƙiƙan rantsuwa. To ya za a yi aka yi wannan rantsuwan? Waɗannan sun rantse, waɗannan sun rantse. Wa mata daina inna idan lamina zalimina. Ko mu ba mu yi musu ƙage ba, sannan ba mu yi musu ta'addanci ba. Idan kuwa mun musu ƙage da ta'addanci, to yayin nan mun zalunci kanmu. Su waɗannan ɓangaren waliyan mamaci kenan za su yi wannan rantsuwa ɗin. Na'am, sai Allah ya ce
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce zalika adana, wannan hukunci da Allah ya yi shine ya fi sauƙi. Ai zalikal hukumu, wannan hukunci aqrabu an yi atu bi shahadatin, shi ya fi sauƙi a ce ka je ka zo da shaida. Shi mai kayan ya mutu, kai kuma da ka zo da labarin babu wani, to waye zai zo ya shaida?
Sai Allah ya aje rantsuwa ya zama a matakin shaida. Saboda haka yarjejeniya na mu'amala a shari'ar musulunci yana buƙata abubuwa guda biyu. Na ɗaya, a samu rubutu ko kuma a samu shaida. In ya gagara sai a samu rantsuwa, musamman ga harkan bashi. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin faktubuhu. Ya wanda kuka yi imani da Allah, idan za ku yi yarjejeniyan bashi zuwa ga ajali ku rubuta shi. In ji Allah ko? Sai ya ce wal yaktubul katibun
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Wal yaktub bainakum katibun bil adli. Wanda zai yi rubutu, sakataren da zai rubuta karɓan bashin, adadin kuɗin da lokacin da za a biya, to ya zama adali. Kada neman kamasho, ku da za a yi rubutun ba ku san rubutu ba, shikenan saboda kusancin shi da wani ya jirkita shaidan abin da zai yi wurin rubutu, wurin ajali ko ya ƙara ma wannan ko ya rage ma wannan, wurin adadin kuɗi ko ya ƙara ma wannan ko ya ma wannan. Saboda haka ana samun adali ne. To bayan haka ma, bayan Allah ta'ala ya ce a yi rubutu ɗin, sai ce wal shahad ko wal shahad shahadatu na ayoyin suna na suratul baqara ne nake magana akai. Bayan in aka ce Allah ta'ala da ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adlin, mai rubutu ya rubuta da adalci, sai Allah ta'ala ya ce a samu shaidu guda biyu maza.
وإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
To wannan shine nake son in faɗa, wastashidu shahidaini min rijalikum. Ga rubutu ga shaidu guda biyu daga mazaje. Domin in an ƙare, domin ayan da ya karanta ɗazun, Allah ya yi umarnin cewa idan wanda zai ba da shaidan ko wanda zai ba da bashin ko wanda zai karɓi bashin wawa ne, bai iya rubutu ba, bai iya magana ba, to shi kuma ne da gari, yaro da gari ne kuma shi ne mai kuɗin. To a samu waliyinsa sai ya zo ya tsaya a matsayin sai magana da shi. To Allah da ya ce in an shirya wannan abubuwan za a yi, to a samu shaidu guda biyu daga cikin mazaje. Idan aka samu shaidu ɗin nan, abin da aka rubuta kuma sai an karanta. Kai sakatare, karanta abin da ka rubuta. Idan ba a samu mazaje guda biyu ba, a samu namiji ɗaya da kuma wamra'atani da mataye guda biyu. To yanzu duk bashin da ke kanmu an yi haka. To me za a ce ma Allah? In dai za ka ci bashi da kake son ka biya wani lokaci ne, kar ka rena shi. Maganan ka nemi 3,000 kawai bai taso ba. Don abin da muke gani kenan, ko kuma ka ce haba Talba, yadda duk muke tare kuma a ce kuma kullum muna haɗuwa a makaranta Alhaji Audu, kuma sai kuma Talba ya sa ni sai na rubuta takarda har ina kawo shaidu. To haɗarin shine ta yiwu kai ka raina abu, ka karɓi wannan bashi, mantuwa ya zo, baka rubuta ba, ba shaida, mantuwa ya zo. Hadisi ya tabbatar da mai bashi a kabari yana cikin musiba sai an biya masa. Duk ka tsallake wasu rigingimu na lahira da tambaya ba kai kaza ba ka ci akan bashi na abin da ka bi ka'ida ka iya biya, ko da ka bi ka'ida za a iya biya maka su. Amma shaidan ya zo ya sa mana wani wayewa haka kawai, wai mun saba da juna. Ka ci bashi ka mance, muna magana, to bashin nan yana da kankanta ne, bai da shi. Kaga muna cin bashin kosai na 200, 300, da ya sati ɗaya sati biyu ka mance da shi. Kai ba baka son ka biya, amma ka mance da shi.
Wannan bashin kyauta ne za a bar shi a lahira kake tsammani? To ai a lokacin ne ma shi wanda yake bin ka bashi ke jin daɗin ƙananan bashin da zai mai da kai za ka biya shi a lahira. Domin Allah ya riga ya gaya muku, ya kafa uzuri, ya kawo mana uzuri na cewa in za ku rubuta bashi, za ku ci bashi, yarjejeniyan bashi, a rubuta a tabbatar da shaidu. Yana wurinka, yana wurin ya. Da zaran ajali ya zo ma ɗaya, wanda yake bi ne sai je gidan wanda ake bi. Mutumin wani ya bar takarda cewa yana bin ka bashi, eh, yaushe za a samu? Ko kuma shine wanda ake bi ya rasu, sai a zo iyalansa su ɗauki takardar nan su nemi ga bashi ana bi. Idan ba mu yi wannan ba fa, ba mu yi wannan ba, aka bar abun a dunkule, to in an tafi lahira ya rage na wanda ya ci bashin da bai bi ka'idan Allah ba. To kaga kuwa duk istighfari da muke yi yana cinye zunubi da muka yi ne tsakaninmu da Ubangiji. Amma zunubin da ka yi tsakaninka da kayan mutane, abin da hadisi yake faɗa ka biya. Abinda sai mu musulmi da muke sallah muke azumi ne muka ki wannan. Amma wani transaction ne za ka yi da bature baka rubuta ba? Akwai shi, Allah taimake ka. Shi da bai da addini amma bai yadda ka yi alaƙa da ba za ka rubuta ba. In ka zo ka rage yana nan sai sa ka rage ka yi sani. In ka sake karɓan wani ka yi sani. Kai da musulunci ya ce ka yi haka, ka ce sabo ya sa ba za ka yi ba. Haka kawai shaidan yana kulla mutane abubuwa ta dankara musu azaba, ya sa su dankari azaba a lahira. Allah sauke. Mu ƙara fasara ayan ba sai lokaci na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah abin da muka faɗe shi daidai, Allah shi ba mu ladarsa, da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Mu yi ƙoƙari duk wani mu'amala da za mu yi lallai ya zamana mun bi ƙa'ida na shari'ar musulunci, shine mafita yake. Don Allah yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na'am. Allah shi mana muwafaqa. Na'am. Salamu alaikum. Sanarwa ne da muke son mu yi ga samari matasa da suke zuwa jin karatu da kuma 'yan mata. Shaiɗan ya bi su. Wani lokaci ya ga samari sun keɓe gungu suna hirarrakin abin da ba shi ne ya kawo su ba. Labarin ma ya kai har 'yan mata ma su ma suna yin haka. To, wannan abin da suke yi ba shi ne hanyar ɗaukaka addinin Allah ba. Mutum ya bar gida ne don ya zo ya saurari abin da zai amfane shi, a yi masa addu'a, Allah ya mata albarka, Allah ya bata miji na ƙwarai, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza. An zo ana karanta ayoyin Alƙur'ani tana maganan saurayi. An zo ana karanta ayoyin Alƙur'ani kana maganan budurwa. To Allah ya ɗauke albarkan shi a gare ka kenan ko a gare ki, ya baki da saurayin ko ya baka da budurwan kenan. To kada ku mai da kanku yara marasa tarbiyya. Domin maganar yarantaka a ce yara ne, ai akwai yara da yawa da ba haka suke yi ba. Da yawa muna zaune za ka ga yara natsatsu suna ma sauraron. To in ma banda ibilisanci ba, yaran nan ƙananan nan kuna gaban iyayenku ku maza. Kuma na tabbata yara da ke can mata suna gaban iyayensu ne mata. Wai har idonsu ya buɗe da za su yi maganan samari a gaban iyayensu? Har idonku ya buɗe da za ku yi maganan 'yan mata a gaban iyayenku? Wannan tarbiyya kenan shaiɗan sake bin mu nan yana mana gula. Kuma mu nan mun zo muna son mu yaƙe shi ne. Don haka yaran da aka ga in sun zo ba su jin karatun abin da ake yi, to don Allah manyan da ke wurin su nuna mana yara. In sun nuna za a sa bakin gate a tsare su. A Ka ji mu mutum ɗaya biyu ya ji ya amfana, ya fi mu tara ta ba mun farkon. Ita ma saniyan da ta zama uwa irin wannan, ita ma hukuncinta ɗaya ne da waɗancan, ba a ci ba a sayarwa. Wala haman, wannan kuma namiji ne, shine bijimi kenan, kamar bijimi wanda ya barbara har aka haifi ɗan maraƙai 12 da barbaransa, to shi ma bayansa shi kansa ya kare zuri'an da ya samu ɗin nan, kamar ya kare kansa ne. Waɗannan dabbobi wanda suka yi musu suna Bahira da Sa'iba da Wasilatin da Ham, sun jingina ma Allah ne cewa shine ya haramta cinsu, shine Allah ya ƙaryata su. Walakin allazina kafaru, kafirai ne suka sanya wannan, yaftaruna ala Allahi kadhiba, suke wa Allah ƙarya. Anan yana magana akan hukuncin canfi ne ga waɗanda suke canfi, su dubi wata dabba mai kaza su ce ai cinta bai halatta ba, sai da ita bai halatta ba, ai wannan dabba abu kaza ne kawai za a yi da ita. To wannan Allah ta'ala ce an ƙiri ƙarya an jingina mishi. Allah bai sanya wa wata dabba don wani dalili a ce mata ba a ci ba. Dabba haramtacciya an karanta mana su ne alade da abin da ya yi kama da waɗannan nau'ukansu, wala alziri kenan. Kuma dabbobi da ba a ci illa ma yutla alaikum, su ne wanda aka kashe su ba a yanka ba, ko kuma dabbobi wanda aka kashe ba a yanka ba, shari'a ya hana cin irin waɗannan dabbobin, ko da dabbobin ni'ima ne. Amma a ce dabbobin ni'ima don wani dalili a ce ai Allah ya ce kar a ci, don kawai dabban ta haifi 'ya'ya kaza, ko dabban ta yi barbara so kaza, ko dabban ta zama gashi nan da wani dalili, ce to wannan dabba yanzu ai ba za a sai da ita ba, ba na Allah ne ba, an aje magunki. To Allah ce shirin wannan ƙarya ne aka yi masa. Wa aksaruhum la yaqiluna, galiban su rashin hankali ne, har mutum yayi ƙarya ya jingina wa Allah kuma ya ga kamar yayi daidai. Ci gaba.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu, in ka kira mutanen da ba su san Allah ba, suna yin abu ne kawai da ƙarfin kansu da kuma ganin wasu mutane sun yi sannan su ma suke yi, sai ka ce da su ta'alu ila ma anzalallahu, ku zo mu yi aiki da hukuncin abin da Allah ya saukar da shi, wa ilar rasuli, ku zo kuma zuwa ga manzon Allah ya bayyana mana hukunce-hukuncen Allah. Qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu ya ishe mu abin da muka tarar da iyayenmu a kai suke yi. Mu muna da gadon gidanmu, muna da gadon kakanninmu, muna da gadon society ɗinmu, muna da gadon al'ummanmu. Don haka ba mu buƙatar a ce mana za mu bar abin da muka gada wurin iyaye da kakanni zuwa ga wani abu daban. Ko da ka kira mutanen nan zuwa ga littafin Allah da manzon Allah, sai su canza maka. To amma da gangar ake yi. Dukkanin mu nan duk wanda ya gadon talauci a gidansu bai fatan haka ya ci gaba. Ka tashi gidanku jinka ne, sai wadatar zuba kwano ya zo, a mu fa mun gaji jinka ne a gida, saboda haka ba kwano. Kun tashi a gida keke ne ake hawa, ba a samu arzikin hawan moto da mashin ba, shikenan sai a yi ta fata a tsaya a keke. Babu wanda zai yarda da wannan. In dai dangane da abin da ya shafi ni'imar arzikin rayuwa ne, to mutum baya gadara da abin da ya tarar da iyayensa. Idan ka ga mutum yana wannan gadara, to ya shafi gaskiya ne da addini. Wani son rai ne mutum yake yi, an ce ya bari sai ce to mu yanzu da ka ce mu bari ɗin nan, iyayenmu kana son mu saba musu kenan. To ka tambayi mutum da ake ce ma kakan shi maye, To me yasa ba zai bari a kira su ma ya ashe maita a gidan ba? Ai babban mu don haka kullun canji idan dai abin da ya zo na ci gaba ne, tsallake shi ake a karɓi gaba. Addini ne ta yiwu in ba ma ta yiwu ba, annabawa ne Allah ya tsare musu saba ma Allah. Amma duk wanda ba annabi ba a rayuwarsa yana yin daidai, yana yin abin da ba daidai ba. To idan ya bayyana abin da mutane suke yi ba daidai ba, sai ka ce kai kuma ka dakira a kai. Yanzu yawan ilimi da yara suke da shi, yaro ƙarami ya yi digiri, yaro ƙarami ya yi masters, watakila a gida ba yi wanda ya kai shi makarantar bai firamare ba. To me yasa ya ci gaba ya tsallake jahilcin iyaye da yake karatu? Wannan cewa mun tarar da iyayenmu ne suke yi alama ne na son zuciya, mutum ya karɓi ɓata ya tsaya a ciki. Shine Allah ya ce idan ka kirayi mutane a ɓangaren addini da taƙawar Allah, ku zo mu bi abin da Allah ya saukar da shi, ku zo mu bi abin da manzon Allah ya karantar, sai su ce da mutane hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka tarar da iyayenmu suke kai ya ishe mu. Sai Allah ya ce ka tambaye su, awalau kanu aba'uhum la ya'lamuna shay'an, sun yadda su yi gadon iyayensu ko da iyayensu jahilai ne? A gaba na riga maganar ne yanzu, ko da iyayen nan la ya'lamuna shay'an, ba san komai ba, sai su ce to su suna kan abin da iyayen suke, ba za su yi haka ba. To Allah ya ce kuma wala yahtadun, iyayen nan ba shiryayyu ba ne, jahilai ne, batattu ne. Shine na kawo misali ɗagun iyaye, ka tashi gaskiya ne, ka tarar da gida wani kaka ko wani uba ɓarawo ne, ka san haka kuma ɓarawon ne, ba ƙarya ka yi mishi ba. To shikenan sai ka ce to tunda kaddara ya sa ka fita gidan ɓarayi za ka ci gaba. To ga kaga mutum ma ai ya san ba ya kyau, ya zai fatan Allah ya sa ya bar wannan abu, ba zai so ba, hatta tarihi ma ba zai so a ambata cewa kakanninsa barayi ne ba, kakanninsa kaza ne ba. An fahimta ko? To yaya za a kira mutum ya zo ga abin da Allah ya ce, ya ce shi abin da ya tarar ake yi ne? Gaskiya ne, za ka yi gadon abin da ka tarar da iyaye ne idan suna kan shiriya ne, wannan abin godiya ne da alfahari a wurin ga Allah ta'ala. Gida tare da samun babban rabo. Don haka don Allah ku iyaye da kuke wurin ku zama iyaye sosai. Gudun zuciyar cewa yara ne kada yi magana ya zama abu laifin zai dawo kanku. Yara in suna abin da ba daidai ba a katse su, kuma ku gyara musu wurin zama, su zauna a tsakaninku. In dai za ta tambaye ki ne ta yi maganar saurayi sai ta yi, tana kusa da ke, an shi shiga tsakanin juna. Amma in suka taru a gungu ne, to wasu ma duk karatun da ake nan idon suna waya ne, ana waya sun buɗe Facebook suna kallon manya-manyan abin da ya fi ƙarfin ganin iyayensu ma ballantana su. Don haka ku kiyaye wannan. Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta daidai. Ga ciyaman zai magana insha Allah.
Assalamu alaikum. Ina fata wannan sha ruwa lafiya. Wannan tambaya ne.
Allah sa na sani.
Mutum ne Christian, mutum ne arne. To sai ya aure, ya sake aure, ya sake aure har sun kai 10. Da suka kai 10 duka duka su zama arna ne. To sai wani lokaci ya tunani shi kai bari shigo cikin gari wurin liman ya musulunta. Da ya zo cikin gari ya samu liman ya musulunta, aka ba suna Abdullahi. Da zai koma ƙauye wurin iyalinsa sai ya rasu. Su matan nan 10 na arna nan suna da gadon shi? Tunda shi zai koma ne a cikin musulunci. To kafin ya je gida kuma sai Allah ya ɗauki ransa a musulunci. To su matan shi nan da suke tare suna bin shi gado nan, suna ci gadon shi?
Haka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To wannan tambaya ba ni da amsan shi yanzu. Bani ni ma zan je in tambayi na gaba in ji amsan shi. Wallahu a'lam.
Allah shiga wata. Assalamu alaikum.
Eh.
Kuma mun da muka manyan manyan gyara irin su Talba, sai mun kai musu moto kuɗin 7,000 da za a ba mu 3,000 ko 4,000. Kuma an ce a rubuta ko a kawo shaida. In aka zo aka ce ba kani kai na bi 3,000 ko 4,000, a ce a kai 3,000 kuma sai a kawo shaida ko kuma sai a rubuta.
Ai shi ne magana yanzu mun raina abin ne ko ba mun rainawa ne ba.
Ga kuɗin bulo ba biya ba, ya mai zai ce kuma za a
Ba haka mutane suke yi, muke ta tara ma kanmu bashi. Amma gaskiyar magana, ƙa'idan musulunci ne, idan mutum ya ce wannan abu kaza zan biya ka lokaci kaza ne, to ana son a rubuta, kwafi ɗaya yana hannunka, kwafi ɗaya yana wurin wanda suke Sannan kuma ai ba ana yawo da shi ne ba, yana file ne a aje ai.
Za mu dinga yawo da takardar.
Yawa, duk lokacin da ya zo ya biya, sai ka je ka cire wannan takardar, sai ka kona. Shi ma wanda yake hannun sai je ya kona. An ware wannan.
Kwamishina dai kun ji.
Wanda bai biya ba yana nan a file ɗin.
Za mu dinga zuwa da takarda.
In shi ya wuce ya barka, sai ka ɗauki wannan takardar ka je ka nuna ma iyalansa. Kun ga yarjejeniya da muka yi, wani yana bi na kaza ko ina bin shi kaza, ga sa hannun shi, ga sa hannunka. Sai a duba, eh, sai a biya ka. In kuma kai ne wanda kake bi ka riga shi wucewa, iyalanka za su je neman haƙƙin, ga yarjejeniyan da babanmu ke da shi tsakaninku, sai a ƙoƙari a biya. Wannan shine, in an yi haka za a kuɓuta a wurin Allah. Kun ji abin da Allah ya faɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Kenan Allah zai kawo masa mafita har a lahira. Amma in ka ƙi, ka ce kai kana da wayo, to ka ta tara ma mutum abin da lahira zai je ba zai iya biya ba. Allah sauke. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nan fagen ilimi ba ka yin tawili ka ce wannan tambayar da Talba ya yi a yi ta kwane-kwane a ba da shi bisa hikima. Dole sai an nemi a tarihi a gaba ya faru haka nan. Amma kiyasi da kwane-kwane da neman in ce ni ina gaban mutane an tambaye ni in ce ba a ko kusa ban san shi ba, zan tambaya ne ma. Mu taru a Fatiha baki ɗaya, albarkan Fatiha Allah ka biya mana bukatunmu, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ƙara albarka gare mu, iyayenmu da maluma da ƴan uwa da suke lahira, Allah shi musu gafara. Ciroman Keffi da kuma ɗan iyan Keffi da Malam Ibrahim, Allah ka yi musu rahama. Allah muna roƙonka da rahamanka, jami'o'inmu na ƙasa da suke yajin aiki, Allah ka daidaita lamarin. Abin da ya kulle tsakanin gwamnati da ASUU, Allah ka gyara mana. Ba su kaɗai ba ma, har duk sauraron duk abubuwa da ya ɓaci na harkar ilimi, Allah ka gyara mana shi. Iyalanmu Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan azumi yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga wucewarsa lafiya. Allah, bayin da kake ƴantawa cikin wannan wata, Allah ka sa da mu ciki. Allah, cikin mu nan akwai 'yan kasuwa, akwai masu sana'a hannu, akwai kuma waɗanda suke ma'aikata ne. Allah ka sanya mana albarka cikin tafiyar mu baki ɗaya. Allah, duk abin da zai zama tona asiri da jin kunya gare mu duniya da lahira, Allah ya kare mu. Allah ka amintar da mu a gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu, jiharmu da ƙasarmu duka, Allah ka amintar da mu. Shugabannin da Allah ka ba mu, Allah ka taimake su wurin sauke amana da ke kansu. Allah muna roƙonka, matayenmu da suke da ciki, Allah ka sauke su lafiya. ‘Ya'yanmu mata waɗanda suka yi su aure, Allah ka ba su mazaje salihai. Waɗanda ke gidan mazajensu, Allah ka zaunar da mu da su duka lafiya. Waɗanda suke neman aure kuma Allah ka ba na, waɗanda kuma suke neman haihuwa ba samu ba, Allah ka ba su. Allah, bukatun suna da yawa namu da jama'a da suka ce mu taya su addu'a. Harshe ba zai iya faɗa ba, zuciya ba zai iya kiyayewa ba. Amma kai Allah masani ne daga dukkan bukatun da dukkaninmu baya muke da shi. Allah muna roƙonka da falalanka da rahamanka, Allah ka biya mana bukatun. Albarkan Fatiha da ya hayyu ya qayyum, Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.